Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulrauf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Masoya wasanni kan fuskanci yanayin farin ciki mara misaltuwa ko kuma tsananin damuwa, baƙin ciki da tashin hankali lokacin da ake wasanni ko aka tashi wasanni. Al'adar masoya wasanni ce su shiga halin nishaɗi da jin daɗi da zai zo kamar takama da nuna gamsuwa a lokacin da waɗanda yake goyon baya suka sami nasara, ko rashin jin daɗi idan ba a sami nasara ba. Ƙwallon ƙafa wasa ne da ake bayyana shi a matsayin wasa mai alaƙa da nishaɗi ko sosawar zuciya. Masana sun ce rashin nasarar wata ƙungiya na ƙwallon ƙafa a lokacin wasanni na da nasaba da yawaitar yunƙurin kashe kai da ake yi da kuma shiga damuwa ko tunani da dai sauransu. A cewar wani rahoton bincike, matsalolin da ke faruwa na zuciya da jijiyoyin jini kamar nau'ukan ciwon zuciya daban-daban tsakanin marasa lafiya da aka kwantar a asibiti suna karuwa saboda damuwa da mutane ke samu saboda kallon wasan ƙwallon ƙafa. Tun daga ranar 20 ga watan Satumba, gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a Qatar ta shekarar 2022 ta kasance cike da abubuwa. Daga cikin ƙasashe 32, 'yan ƙalilan ne suka rage a gasar yayin da aka yi waje da saura da dama. Wannan ya kasance lokacin jin daɗi da farin ciki ga wasu, ga wasu kuma lokaci ne na baƙin ciki. Wakilin Muryar Amurka a Bamako, Muhammad Dagnoko, ya duba mana yadda magoya baya ke ji a game da wasanni da suka so.
Wannan biki ne da ba taɓa yin irinsa ba a ɗaukacin nahiyar Afirka, tare da samun cancantar zuwa zagaye na kusa da ƙarshe a gasar cin kofin duniya a karon farko ga wata ƙasa a nahiyar. Mahmud ɗan ƙasar Morocco ne da ke zaune a Mali, ya kasa tsayuwa yana rage damuwarsa da abin da ke maƙale a hannunsa. Ana busa tashin wasa, ya faɗi cewa yana gab da shiga wani hali. Wallahi na shiga damuwa, jikina na rawa, abin mamaki, abin mamaki. A wannan rana mai cike da damuwa a wasan dab da na kusa ƙarshe, sai kuma wani abu mai cike da ban mamaki wanda ya sa Croatia ta kawar da Brazil, kuma Argentina ta kusa yin rashin nasara a wasan a hannun Netherlands. Jiya zan ce zuciya tana ɗaga ƙirjina a lokacin da manyan ƙungiyoyi biyu, Brazil da Argentina, ke buga wasan kusa da ƙarshe. Brazil ta fito, idanunta na kan Argentina, kuma a lokacin bugun daga kai sai mai tsaron gida ya yi tsanani sosai. Dr. Modibo Doumbouya likitan zuciya ne, ya ce ya kamata masu kallon ƙwallo su kasance kan gaba don guje wasu matsalolin lafiya.
Garder quand même l'air calme.
Kasancewa cikin nutsuwa ba tare da la'akari da maki da abubuwan da suka faru ba shine mai muhimmanci. Saboda waɗannan mutane ne waɗanda ke da matsalar zuciya. Don haka lokacin da akwai wani abin da bai dace ba, ba za su damu ba. Kuma damuwa zai saki wasu ƙwayoyin halitta. Waɗannan ƙwayoyin za su haifar da cunkoso a cikin tashoshin, wanda zai iya toshe wasu jijiyoyin jini da ke da alhakin bugun zuciya. Batun da Abdulkarim Sanogo mai tsananin goyon bayan ƙungiyar Paris Saint-Germain ya goyi baya. Kasancewa mai sha'awa yana da kyau, amma ina tsammanin dole ne ku sami iyaka, musamman idan kun san kuna da cutar. A gaskiya, dole ne a auna gwargwadon iyawa. Yayin da ake jiran ranar 18 ga watan Disamba, ranar da za a gudanar da wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, magoya bayan ƙasashen da ke kan gaba za su yi ƙoƙarin amincewa da shawarwarin da likitocin suka bayar, ko da kuwa ba a tabbatar da cewa za su yi nasara ba.